Akwai 'yan masussuka jari wanda kakwai tsammanin ba mu san da su ba, muna nan sane da su. Abin da ya sa muka yi shiru muka ƙyale su, tausayi ne irin na musulunci. Za ku ga su duk sadda muka yi karatu, sai kaga sun ɗauko wannan karatun sun ɗora akan shafin su, suna ta bayani, su datso nan su ɗora, su yi sharri, su yi ƙazafi, su yi maganganu, su yi ta raddi kan wannan karatun da muka yi. To ka san zama ɗaya in muka yi za mu iya rusa su. Ka san dalilin da yasa ba za mu rusa su ba, Alaramma? Mun bar su domin suna da wani amfani guda biyu. Amfani na farko, suna isar da saƙo. Akwai wanda ba zai zo nan ya ji wa'azin ba, amma tun da ɓangaren su yake suna ɗora karatu, to za su tsaya su saurara tun da sun san sharri za su yi. Saboda haka daga nan kuma sai su ji saƙo da yawa, kuma sai su ansa da'awa ta wannan hanya. To shi yasa wannan isar da saƙo suke yana da amfani, shi yasa ba mu ce musu komi. Na biyunsu kuma, dalilin ƙyale su shine mun samar musu aikin yi ne. Asali zaka ga shafin su, in da zaka diba shafin, ka diba ƙasa can kafin su fara sa masussuka, to zaka ga ba kowa a shafin. To amma yanzu tun daga masussuka, suna ɗora masussuka, al'umma za su kewaye su ci gaba da kallo. To su kuma nan Facebook ke ɗan biyan su, suna ɗan samun ɗan na data da abinci da ɗan abin kashe kishirwa yau da kullum. To abin da yasa za mu ƙyale su, mun samu musu aikin yi, kan mu rusa wannan aikin su je su faɗa kuma wata matsala, ko su zama yan kidnapping, ko kuma su riƙa satar waya, ko su koma wani abun da daban. To amma in muka bar su nan suna dan samun wannan taro da kwaban, to mun taimake su, mun samu musu aikin yi. Ko ba a gane ba? Yanzu in suka zama informer, ai kaga sun zama matsala. To kaga gara mu bar su nan wurin, mu jingina su nan duk da sharrin su. To Allah na juyar da sharrin nasu yana zama alkhairi. Zaka ga kwata kwata bani magana kansu kamar ban san Allah ya yi su ba, ina sane da su. Tausayi ne, mun taimake su ne, mun samu musu aikin yi. Domin su matsayin su in suka buɗe shafi ba su isa su ɗaukaka ba. Saboda mi? Saboda su abin da suke so bari su ɗauko, saboda na farko dai su ba karatun suka yi ba. Duk radda ba mu yi karatu ba, ba su da ma abin da za su aza kan shafin. Sai dai su ta nemo tsahin karatun tuna. Ka riƙe, ana gama karatun yau, yau zaka ga sun aza. To ina asalin nasu karatun?